Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 22. Ai tana ƙarasawa ta suka ke ji Abu ya ɗauke ta da marin da sai da ta kai ƙasa. Amma kuma ta ɗauki salati tana tafa hannaye. Abba ne ya dafe kai tsawon lokaci ya ɗauka haka, yayin da Girani ta janyo Anar jikinta. Ta tare ta yadda Abba ba zai sake dukanta ba. Abba ne ya ciro naɗin bakin rawanin sa ya goge gumi. Ya duba Anal ya ce, ashe ba shi da hankali Anal, ban sani ba dama. Ashe ke shashasha ce ina miki kallon mai hankali? Eh? In wannan shashasha me hakan kika yi mana? Da kin san irin masifar da bala'in da kike janyo mana, da baki amince da dukkan kalmar da Muhammad ya furta miki ba. Shin ko kin manta da matsayinki ne? To in kin manta bari na tuna miki Anal, ke ba kowa bace, ba kuma yar kowa bace face yar mai gadi. Ina ke ina Muhammadu? Yaudarar ki kawai yake yi, ba auren ki zai yi ba. Zura ita ce daidai da shi ba ke ba. Ki rufa mana asiri Anal, kada ki janyo mana a wulaƙanta mu. Kina kallon yau ɗin nan da fitowar wannan magana Hajiya Sauda ta mari mahaifiyarki. Ni ma na san na marin yana tafe. Amma na buɗe baki ta fara buzanci tana share hawaye. Abba ya taya ta sai faman faɗa suke yi. Girani ce ta taka musu birki, ya isa haka. Abba ku bar ta haka. Shi fa wannan al'amari mai sauƙi ne, duk wannan hayaniya da kuke yi. Ba ku isa ku hana Allah yin ikonsa ba. Idan Allah ya yi Anal matar Ansaru ce, ba ku da wata dabara da za ku hana hakan faruwa. Tabbas na san sai an yi gagarumin tashin hankali a gidan nan. Amma haƙuri ya fi dacewa ku yi, ku bar wa Allah ikonsa. Girgiza kai Abu ba tare da ya ce komai bai juya ya fita. Girani ta kama Anal suka nufi fat ɗinta, tana mai ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa akan Ansar. Lokacin da Ansar kira Anal a waya, kuka ta sa masa sosai har tana cewa ko za su haƙura da juna ne, domin tana jin tsoron abin da zai biyo baya. Kalamai masu daɗi ya baibaye ta da su. Me yasa za ki yi saurin karaya Loki? In ke za ki yi haƙura da ni, ni kan ba zan iya ba. Iyayena suna so na matuƙa. Ba sa son abin da zai shiga tsakanina da farin ciki na. Insha Allah za su amince mu yi aure. Ya Ansar, in naka iyayen sun amince na hafa, Loki su ma da yarda Allah za mu shawo kansu. Ni dai fata na kada ki juyan baya domin ke ce farin ciki na. Zan iya aikata koma menene a kanki. Son ki ya riga ya bi jinin jikina. Da irin waɗannan kalamai ya samu ya ƙara kanene zuciyarta. Washe gari misalin 10:30 falon Girani makil yake da mutanen gidan. Ba ka jin komai sai tashin muryoyinsu da hayaniya. Controller Bashir ya dubi tilan ɗan shi, idanuwan shi jajir alamar ɓacin rai. Ya ce, shin da gaske ne mummunan zancen da nake ji da aka faɗa a kanka boy? Ya ga zama Ansar ba alamar tsoro tare da shi ya ce, daɗi ba mummunan zance ba ne, magana ce ta aure. Daka mishi tsawa ya ce, yi mana shiru. Domin rashi ya kai kololuwar ɓaci a riske ya ce, waye ubanta a garin nan? Ubanta bawan Allah ne daɗi, bai mallaki dukiya ba amma yana da wadatar zuci. Abin duniya bai dame shi ba. Kai, daɗi ya daka mishi tsawa. Ba shiri ya haɗiye ragowar kalaman nashi. Kar ka nemi ka ɓata lokaci, ka fi kowa sanin halina. Kowace dakika tana da muhimmanci a wurina. Ban zo nan wurin ba ne don wasa. Ka hanzarta ka yi min kyakkyawan bayani. An sa ne dago idanuwan shi ya kalli mahaifin nasa ya ce, daɗi yar mai gadin gidan nan ce. Gabaki ɗaya kwanan aka ɗauki salati sai ka ce wanda ya furta wani mugun abu. Dadi ne ya ɗaga musu hannu suka yi shiru. Ya kurawa kallon kurilla daɗi ya masa ya nuna masa tafin hannun shi. Tsawon rayuwarka boy ban taɓa ɗaga wannan hannun na mare ka ba. Da yau ba abin da zai hana ni wanke maka fuska da mahaukacin mari wanda zai sa ji daga nan ka su ɗauke. Boy ka zo min da abu mafi muni wanda ban taɓa tsammani ba, amma ko yanzu ban makara ba zan ɗaukar tsoron mataki a kanka. A matsayina na mahaifinka wanda baka taɓa saɓa wa umarnin shi ba, na shata dogon layi a tsakaninka da Anal, don ba ƙaramin abun kunya ba ne. Kana matsayin ɗana ɗaya tilo kana soyayya da ‘yar mai gadi. Daga yau ba na son na sake jinkata da wannan zancen, kana ji na? Share gumi Ansar ya miƙe ya dawo gaban daɗi ya durƙusa. Tabbas kai mahaifi ne kuma ka isa da ni. Ba na fatan ranar da zan saba umarninka, amma ka sani daɗi, muddin kana son na daina son Anal, na manta da ita.
Dole sai ka tsiyaya jinin jiki, dole sai ka tsiyaya da jinin jikina, domin kuwa santa ya bi kowane sako da lungu na jikina. Ina maka albishir Daddy, na haƙura da Anal kamar yadda na haƙura da aure. Zan ci gaba da rayuwata a haka har ƙarshen numfashina. Ka saka a ranka Daddy, 'ya'ya biyar ne da kai, domin kana dab da rasa a cikon na shida. Na barka lafiya Daddy. Ya sunkuya ya sumbaci kumatun Daddy ya fice cikin sauri kamar guguwa. Ficewa ya bar mutanen falon sake da baki. Granny ce ta ƙarfin halin yin magana, ta ce, "Ka ji tsoron Allah ɗan nan, kada ka cutar da jininka akan son zuciyarka. Arziki na Allah ne, kada ka yi mamakin wata rana ka wayi gari ba ka da ko ₦5. Sai ka ji Allah shi yake azurta bayinsa, domin kuwa bayin kanka ba ne, ina jiya maka ranar nadama." A bakin gate kuma Ansar yana zuwa ya durƙushe gaban Abu wanda yake falle damuwa, saboda tun lokacin da ya ga controller ya zo gidan da dukkanin iyalansa yake cikin zulumi da faduwar gaba. "Abba, ka yi haƙuri, ka yafe min, na zama sular jefa ka da iyalanka cikin damuwa. Ni ma ba yin kaina ba ne, son Anal ne sanadi Abba. Ina son yarka fiye da son da nake wa kaina. In dai na rasa ta zan iya mutuwa." Duk da Abba yana cikin tsantsar damuwa, hakan bai hana masa jin tausayin Ansar ba. "Na yarda da kai Muhammadu, na kuma amince kana matuƙar son Anal. Sai dai ba za ka taɓa mallakar ta ba sai da amincewar iyayenka." Hawaye ne suka ci kowa sai dai ce, "Na gode Abba." Ya miƙe da ƙyar, zuciyar shi na ta farfasa, ya nufi motar shi ya ja ya fice. Alhaji Said ne ya miƙe yana faɗa kamar tsohon mahaukaci ya nufi bakin gate. Daddy da sauran iyalan gidan suka mara mishi baya. Tun kafin Alhaji Said ya ƙarasa ya fara antiya Abba zagi. Daddy da Hajiya Saudat Zura suna taya shi wulaƙanci sosai suka yi mishi. Mom na gefe ita da yayanta suna kallon ikon Allah. Hajiya Saudat ta nufi BQ. Zura, Naziya da Nadiya suka bi bayanta. Suna zuwa su ƙarfi amma da anan da duka kamar ba za su bar su da rai ba. Daga ƙarshe suka janyo su kamar kayan wanki suka watsar da su a waje. Duk wani abu da suka sani na sai da suka wurgo shi waje. Ba kunya bale tsoron Allah, Daddy ya nuna Abba da yatsa. Ya ce, "Ina ƙara gargaɗin ka, ka nisanta ‘yarka daga rayuwar ɗana domin ka tsirar da rayuwar ‘yarka." Abba ne ya goge gumi ya dubi Daddy ya ce, "Insha Allah ba abin da zai samu rayuwar ‘yata sai alkhairi." Daga haka bai ƙara cewa kuma bai soma da kayan su. Yana kaiwa waje har ya gama haɗawa. Daddy da Alhaji sai suna tsaye su nemi mishi tijara. Abba ne ya ja hannun Anal wacce ke kuka kamar ranta zai bar gangan jikinta. Amma ta bisa a baya suka fice daga gidan. Abba ne ya duba Anal cikin ɓacin rai ya ce, "Anal, kin ga wulaƙancin da gangancin da kika janyo mana ko?" Amma ta karɓe zancen ta hanyar cewa, "Ai sai ranki yayi fari. Ai sai ranki yayi fari. Kin sa an mana abin da har mu kwanta damu ba za mu manta da shi ba. Ni kan na yi da na sanin zuwa Najeriya. Kaddara ce ta samu barin ƙasar rayuwar muka kawo kanmu inda za a wulaƙanta mu. Dama Hausa na cewa ɗan kuka mai jawa uwarsa jifa. Gashi nan sanadinki 'ya'yan ciki na sun dake ni." Abba ya ce, "Ya isa amma haƙuri zaki, komai mutum ya yi dan kansa. Bari na nemo taxi ta kai mu tasha. Da yarda Allah yau mahaifar mu za mu kwana cikin dangin mu." Bai da tafiya ba sai gashi ya da tare da mai taxi. Har lokacin Anal kuka take. Suka loda kayan su abu da ya shiga gidan gaba amma da Anal suna baya. Da abin da ke faruwa Abdullah na tsaye a wajen fakin yana kallo. Takaici da tsanan halin iyayen shi ya lulluɓe shi. Yana ganin fitar sa Anal ya ja motar shi ya bar gidan ba tare da ya kalli kowa ba. Yana fita ya hango motar sa Anal wacce suke ciki suna tafiya akan titi ba tare da bata lokaci ba ya bi bayan su. Suna tsayawa yana isowa kuri ya shiga ba Abba da amma. Abba ya ce, "Ba komai Abdallah, ko ba komai iyayenka sun koya min hankali, saboda a sanadin su zan koma a ƙasata ta haihuwa." Abdallah yana tare da su suka shiga motar da za ta kai su Nijar. Yana tsaye motar ta cika tana fara tafiya, da gudu ya ƙarasa wajen windo ɓangaren Anal da take zaune ya ce, "Anal, Ansar yana son ki, son da shi kanshi bai san adadinsa ba. Muddin muna da rai da numfashi ko birnin sun kika je zai nemo ki, domin ke ce farin cikinsa. Ki sani kowane yanayi rayuwar ki ta faɗa a ciki son ki ne sanadi." Ya saki jikin wanda yana kallon motarsa ta fice daga tasha. Zuciyarsa cike da tausayin Ansar ya ja mota ya nufi gidan gona, domin yana da tabbacin a can zai samu Ansar.
Ai kuwa a can tsakiyar falon ya iske Ansar kwance, idanuwan shi sun yi jajir. Abdallah ne ya tsaye yana kallon shi, daga sani ya zauna kusa da shi. Ya kira sunan shi. "Ka tashi, za mu yi magana." Da ƙyar da ganin shi ya duba Bello sakamakon ciwon da kanshi yake yi. Yunkura ya tashi zaune cikin wani irin hali. Muryarsa cike da rauni. Ya ce, "Ya aka yi ne, Abdallah?" "Ba abin da ba a yi ba, Ansar, daga ciki har da tafiya nan da iyayenta sakamakon ɗan banzan wulaƙancin da cin zarafin da iyayenmu suka yi musu." Ansar ne ya dafe sai cin zuciya shi yana sauke numfashi mai zafin gaske. Ga wani gumi da ya lulluɓe shi. Da sauri Abdallah ya janyo shi jikin shi ya rungume na, "Kwantar da hankalinka, abokina. Wannan ba wani babban matsala ba ce, Nijar da Najeriya kamar fa ƙasa ɗaya ne." "Babban matsala, Daddy, da zarar ya amince da Anal baka da wata matsala, saboda na fahimci Abba mutum ne mai sauƙin kai." Ansar ne ya kifa kanshi a kafin Abdallah yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ɗau dogon lokaci daga baya ce, "Ina son ta sosai, Abdallah, ba zan iya rayuwa ba ita ba. Ka taimake ni kada na rasa ta." Bubuga bayan shi yayi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ka mika lamuranka ga Allah. Insha Allahu zai taimake ka." Yau kwana 2 kenan da tafiyar Anal. Ansar na kwance a ɗakin shi da ke gidansu. Ya kudindine waje ɗaya sai rawar sanyi yake. Wasu mace ta sallama a falon na ta ji shiru bai amsa ba. Har za ta juya sai kuma ta fasa, ta danna kai cikin ɗakin shi. Hango shi ta a kwance a kudindine. Jikinta na rawa ta nufi wajen shi, ta taba ta riko hannun shi tana, "Sanniya Ansar, ashe ciwon naka ya tsanani." Bai kula ta ba sai ƙara rantsa idan shi da yayi. Da gudu ta fice ta faɗa falon Daddy. A rikitan muryarta na ce, "Daddy, Mom, Ansar fa ba shi da lafiya." Lokaci ɗaya Mom da Daddy suka miƙe sai hankalinsa a tashe suka nufi ɓangaren shi. Ganin yanayin jikinsa ya sa Daddy suka ƙara ruɗewa. Mom ce ta kashe AC, Daddy ya zauna kusa da shi ya tallafo kan shi. Yana taɓa jikin shi ya ji zafi sosai. "Please Fati, kira Dakta." Sai lokacin Ansar ya buɗe idon shi ya ce, "No Dad, ciwo na baya buƙatar likita." "Haba boy, ka ji yadda jikinka ya kuwa?" "Ta yaya jikina ba zai zafi ba, Daddy, bayan ka bar ka raba ni da farin ciki na? Muddin kana son lafiyata sai ka dawo min da farin ciki na." "Da Allah yi mana shiru," controller ya daka masa tsawa. "Dama saboda wani irin masu gadin ne ya sa kwanta ciwo?" Santa ne min yawa, Daddy, ba zan iya rayuwa idan ba ita ba, ka ji tausayi na. Ka bar ni na aure ta." Rike baki ya cike da mamaki Daddy yana kallon Ansar. Mom ta ce, "Kan uba, a jiya abin naka boy yayi nisa, anya buzayen nan baban za su ka barka ba kuwa?" Idan tsaki suka yi masa da baƙar jaba, ba shi ba auren yarsu, cewar Daddy kenan. Hannun Daddy Ansar ya riko yana hawa, "Idan Allah ka ji tausayi na, Daddy. Raba ni da Anal tamkar numfashi na ne. Waɗannan 'yan matan hawayen da kake ba shi zai sa na saya daga furuci na ba. Kai bari ne maka ta mahaukata. Ko za ka mutu ba zan bar ka kawo 'yar mai gadi ba, gara tun wuri ka watsake ka kama sabgar gabanka." Sallamar da Yazid ne ya katsewa Daddy faɗan da yake. Ya dubi ta ce, "Bismillah." Darta na matsowa Ansar ya zumbur ya miƙe ya daga Darta hannu. Ya sauka daga kan gadon yana tangadi kamar wanda ya sha kayan maye. Jiri ne yake ɗiban shi amma haka ya dafa bango har ya nasarar shigewa ban ɗaki. Yana shiga ban ɗaki jiri ya kwashe shi ya faɗi. Da sauri Daddy ya nufi wajen shi ya kai hannun shi ya kai mushi ɗauki. Bayan da ya iya, Ansar ya kasa tura ƙofar. Dole ya miƙe da ƙyar ya murzaki ya jingina a jikin sa ƙofa don ba son ma a taimake shi a fito da shi. Daddy, Mom, basu ma har ma da Darta suka dinga dukan ƙofa, kowanne yana bashi baki ya buɗe amma ya banza da su. A fusace Daddy ya ce, "Boy, za ka buɗe ƙofar nan ko sai ka haɗu da fushina?" "Ƙofa na riga na rufe ta, Daddy, ba na tunanin zan buɗe ta ko da kuwa zan mutu." Mom kamar za ta yi kuka ta matsa jikin ƙofa ta ce, "Kanka ɗaya kuwa boy, akan wata banza za ka halaka kanka? Ka buɗe ƙofar nan." "Mom, wallahi ba zan buɗe ƙofar nan ba don ban ga amfanin buɗe ta ba. Ki yi tafiyar ki kawai." Wasu mace ta ce, "Please ya Ansar, ka yi haƙuri ka buɗe kada mu rasa ka." "Ku daina damuwa da ni ba su rayuwa ta ba ta da amfani." Wasa wasa Ansar yake buɗe ƙofa, tun suna magana yana ba su amsa har suka ji shiru. Wani irin tsoro ne ya shige su, musamman Mom da Basma. Da yake Mata ne suna da rauni, sai kawai suka fashe da kuka. Da sauri Daɗi ya fice kamar zai kife, ya nufi kamfan. Ya nufi kamfan ɗin gidan, ya kira bodyguard ɗin shi, da ƙyar suka yi nasarar ɓalle ƙofar. Ansar yana kwance babu numfashi a ƙasa. Shi kanshi Daɗi ya fara tsorata da al'amarin Ansar. Bai ƙarasa shiga firgici ba sai da ta ce jinin Ansar ya hau sosai. Gumi ne ya karyewa Daɗi. Mum ta dubi Daɗi tana kuka ta ce, "Kaiyo, ka yi wani abun akai, ni kan na fara tsinkiya da wannan al'amarin." Daɗi ne ya kaɗa kai kamar kadangare ya ce, "Karki damu, ki jira ya farfaɗo sai a san abin yi." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.